Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Za ku kalli labarai daga mujallar Matashiya. Farko ga kanin labaran. Hukumomi a Najeriya sun gargaɗi wasu jihohi 15 da ka iya fuskantar ambaliyar ruwa a damunar bana. 'Yan sandan Najeriya sun zargi wasu sojoji da hallaka jami'ansu tare da kuɓutar da wani babban mai garkuwa da mutane. Aƙalla mutane miliyan 2 ne za su gudanar da aikin hajjin bana a ƙasar Saudiyya. Kanin labaran kenan, ga labaran bi da bi. A yau muna Alhamis, 8 ga watan 8 shekara ta 2019 miladiya, wanda ya yi daidai da 8 ga watan 12 shekara ta 1440 bayan hijira. Hukumomin kula da yanayin damuna a Najeriya sun bayyana jihohi 15 da ka iya fuskantar ambaliyar ruwa a damunar bana. Babban daraktan hukumar, Injiniya Clement Nze, ya bayyana hakan yayin taron manema labarai da ya gudana a babban birnin tarayya Abuja. Ya ce jihohin da ka iya fuskantar ambaliyar ruwa sun hada da Lagos da jihar Imo, Edo, Abia, Niger, Cross River da kuma jihar Kebbi. Sauran su ne jihar Enugu, Nasarawa, Rivers, Jigawa, Adamawa, Oyo, Delta da kuma babban birnin tarayya Abuja. Nze ya ce ma'aikatansu na sa ido ga wuraren da hakan zai fi ta'adi don ganin mutanen sun ƙaurace wajen don samun raguwar asarar dukiyoyi da ma rayuka baki ɗaya. Sannan ya ja hankalin mutane da su kasance masu gyara magudanan ruwansu tare da samar da wadatacciyar hanyar ruwa don samun sauƙin aukuwar hakan. Gwamnatin jihar Kaduna ta buƙaci gwamnatin tarayya ta nemi wasu bayanai dangane da bayar da damar shugaban mabiya mazhabar Shi'a Ibrahim El-Zakzaky. Idan ba a manta ba, kotu ta ba da belin Sheikh Ibrahim Zakzaky tare da matarsa don tafiya ƙasar India don duba lafiyarsu. Gwamnatin Kaduna ta buƙaci gwamnatin tarayya ta nemi bayanai daga asibitin da za su halarta ta hanyar ma'aikatar harkokin ƙasashen waje, sannan ta tabbatar da wasu manyan mutane mutum biyu da za su tsaya wa Zakzaki da matarsa waɗanda aka amince da su. Haka kuma, kafin barinsu zuwa ƙasar, gwamnatin Kaduna ta buƙaci a yi bayanan a rubuce, duk da kasancewar gwamnatin Kaduna za ta ɗaukaka ƙara a kan lamarin. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC reshen jihar Sokoto sun kama wani hakimi kuma shugaban masu noman shinkafa bisa karkatar da tallafin taki wanda gwamnati ta raba. Hukumar na zargin Ibrahim Rijiya, hakimin Gummi a jihar Zamfara, wanda wasu mutane ke da hannu, tare da kama wasu mutane waɗanda suke da hannu a badakalar karkatar da takin zamani cikin motar tirela guda uku, har ma da wasu kayan aikin gona. Hukumar EFCC ta samu bayanan hakan ne daga wasu ƙungiyoyin masu noman shinkafa wanda suke zargin hakimin ya taɓa karkatar da takin a shekara ta 2018. Kuma hukumar ta ce za ta miƙa shi wannan hakimi a gaban kuliya da zarar ta kammala bincike a kan lamarin. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya bayyana ra'ayinku ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Bari mu karɓi saƙon talla.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo Wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya Mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken Mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To barkanmu da dawowa. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce wasu sojoji sun kashe jami'anta guda uku a jihar Taraba. Cikin wata sanarwa da kakakin 'yan sanda na ƙasa Frank Mba ya fitar, ya ce sojojin sun tarwatsa tawagar jami'ansa akan hanyarsu ta zuwa Jalingo yayin da suka kamo wani kasurgumin mai satar mutane, lamarin da ya sa ya kuɓuta wanda har yanzu ba a san inda yake ba. Sai dai ɓangaren sojojin sun musanta lamarin, inda kakakin ƙasar Kanal Sagir Musa ya ce sojojin sun yi ba ta kashi ne da masu garkuwa da mutane. Rundunar 'yan sandan Najeriya dai ta ce baya ga jami'an ta uku da aka kashe, akalla an jikkata wasu da dama. Akalla mutane 1,838,038 da kuma 339 ne suka samu damar shiga ƙasa mai tsarki don gudanar da aikin hajjin bana. Babban daraktan kula da katin shige da ficen ƙasashe, Janar Suleiman Abdulaziz Alhaya ne ya shaida hakan ga 'yan jaridu a birnin Jidda. Haka kuma ya ce sun samu takardun shiga ƙasar na bogi guda 300. Janar Abdulaziz ya yaba wa ma'aikatar harkokin cikin gida da ma'aikatan lafiya da ma jami'an tsaro da suke aiki babu dare babu rana don gudanar da an yi ibadar cikin kwanciyar hankali. To da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokaci, amma kafin mu sallama ga maimacin kanin labaran. Kun da cewa hukumomi a Najeriya sun gargaɗi wasu jihohi 15 da ka iya fuskantar ambaliyar ruwa a damunar bana. 'Yan sandan Najeriya sun zargi wasu sojoji da hallaka jami'ansu tare da kuɓutar da wani babban mai garkuwa da mutane. Akalla mutane miliyan 2 ne za su gudanar da aikin hajjin bana a ƙasa mai tsarki. A madadin abokan aiki baki ɗaya, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.